Ta tabbata Anixta ya yi aure. Masana'antar TikTok ta yafe wa Maryam Labarina saboda shigar da ta yi. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin, wato Babiana Queen of Update, ta fito ta yi magana akan an yafe mata saboda abubuwan da ta yi. Sannan ta haɗa da cewa ai Maryam Labari Na ma ya kamata a bawa Queen of the North. Sannan ta haɗa da cewa Maryam Labari Na ma ya kamata a bawa Queen of the North saboda shigar da ta yi ya kamata a addinin Musulunci. Sannan ta ce daga yanzu ta canza Maryam Labari Na suna, daga yanzu ta koma Maryam Jagaba. Sannan za ku ji cewa Anixta ya yi aure bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango matar Anixta tana karatun Alƙur'ani. Sannan muka hango Anixta ya ɗora wani faifan bidiyo a shafinsa na TikTok na kayan da zai saka ranar ɗaurin aurensa. Sannan wasu suna taya Anixta da matarsa murnar bikin aurensu, wasu kuma suna baƙin ciki. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Maryam Labari Na, sakamakon shigan nan da kika yi ta mutunci, ta alfarma, ta girmamawa a addini. To, masana'anta dai tana alfahari da ke ta TikTok. Sannan masana'anta ta yafe miki, ilahirin 'yan masana'anta banda mutum ɗaiɗai sun yafe miki bisa turance mu da kika yi kwanaki. Eh, wallahi tallahi, an tuwale my sister. Masu cewa wani ba ta da kuɗi ko wani abu, kuma kun san ba a rasa nono a riga. She's just been modest. And modesty is everything this 2025. Wallahi ni dai kin burge ni. Kuma Maryam Labari Na, shigan da kika yi ya fi shigan kowa a Pandora Awards ɗin nan. You look different, you look extremely beautiful. Kai! Beautiful, classy, demure and everything. In fact, you look, wallahi kin yi kyau, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Keep the good work. Keep the good work. Ai ke ya kamata ma a ba wa Queen of Arewa gabaki ɗaya. Wallahi keep the good work coming. Kin yi kyau, kin yi kyau, masha Allah, tabarakallah. Allah ya kaɗa tsautsayi da asara. Gaskiya mu dai a nan masana'anta mun naɗa ki jagaban na 'yan matan wasan Hausa. Ke ce jagaban ɗin su, ki ja su su je gaban gaban. Mun naɗa ki a jagaban. Daga yau sunanki ya tashi daga Maryam Labari Na ya koma Maryam Jagaban, saboda ke ce jagaban ɗinsu. Wallahi you look so beautiful, masha Allah. Kin yi kyau, kin yi kyau, kin yi kyau wallahi. Simply classy and elegant. Abin da ya dace, and she is different from kowa da kowa da kowa. Masu cewa kuɗi ne ba ta da shi, that's a very fat lie, ƙarya ne. Maryam looks beautiful a Pandora Awards ɗin nan and unique. Ni ta fi mun kowa kyau shigan da ta yi. Allah ya ƙara ɗaukaka. I'm your biggest fan from today. Na zama fan ɗinki gaskiya, don ni duk ba na supporting misali masu wasan kwaikwayo ɗin da, amma ina supporting ɗinki. I'm your biggest fan daga yau. Keep the good, good work coming, sister. Bye.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine ta tabbata Anixta ya yi aure. Inda kowa dai ya sani Anixta aminin Ahmad XM ne kud da kud. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango shahararren ɗan TikTok kuma shahararren ɗan crypto, wato Anixta, ya ɗora wani faifan bidiyo a shafinsa na TikTok, inda gashi nan ya fito da kayan da zai saka ranar ɗaurin aurensa, ga kuma Ahmad XM da dai sauran abokanansu. Inda aka shiga ruɗani ake ta tunanin anya kuwa Anixta ne zai yi aure. Sannan muka hango wani faifan bidiyo inda muka ga matar Anixta tana karatun Alƙur'ani, inda aka ce matar Anixta ma ba a taɓa ganin ta a Insta ba ko Facebook da dai sauransu. Inda ake cewa gaskiya Anixta ya yi wayo. Masu sauraron mu, ba zan dai cika kura surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
سفر فعدة من أيام أخر.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكبروا.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa ta tabbata Anixta ya yi aure. Masana'antar TikTok ta yafe wa Maryam Labari na saboda shigar da ta yi a taron da aka gudanar na Pandora. Bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren dan TikTok ɗin kuma shahararren ɗan crypto, wato Anixta, ya ɗora wani faifan bidiyo a shafinsa na TikTok, inda ya ɗora gashi nan ya zo zai sa kaya, bayan ya riga da ya gama sa kaya, gashi nan sun tafi wajen ɗaurin aure. Sannan kun ji cewa wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin, wato Babiyana Queen of Update, ta fito ta ari bakin 'yan TikTok gaba ɗaya, ta fito ta ba Maryam Labari na haƙuri da duk abin da suka mata a baya, inda dama kowa ya sani Maryam Labari na ta yi wani kuskure a baya, inda ta ce Turanci is the international language. Sannan Babiyana Queen of Update ta ce ya kamata a ba wa Maryam Labari na Queen of the North. Sannan sai ta canza mata suna da Maryam Jagaba. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.